Alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku. Na tsinci wani, ko kuma ce na yi karo da wani bidiyo a wani group, irin group da ake dan bada abun ban dariya. To sai na ga ana ta dariya da aka kalla. To amma ni sai na kalli abin da wata fuska daban, ba fuskan dariya ba, sai dai fuskan tausayi. Akwai wani babban malamin mu a nan Najeriya, jihar Kaduna, ake ce mishi Dr. Ahmad Gumi, inda yake kalubalantar gwamnati akan sun gaza gurin shiga daji su ba waɗanda suke zama a dajizzuka ilimi na kowane ɓangare. Wannan bidiyo da bari mu dan sa bidiyo din tukuna mu gani, sai mu da mu yi magana.
Me sunanka?
Muhammadu.
Muhammadu. Na ne garinku?
Gaye Dogori mana.
Dogori? Ok. Kasan Annabi Muhammadu?
Ina zan san shi tun da shi yana can ina nan.
Kasan ta wani gari yake?
Eh?
A wani gari yake?
A sama mana.
A ina, a sama?
Eh mana.
Na tabbata al'umma sun ga wannan bidiyo din, wayansu za su yi dariya, amma ni gaskiya kamar da na ce ban kalle shi ta fuskan dariya ba, tausayin wannan bawan Allah na ji da ire-iren su wayanda ba su san bihin ba. An tambaye shi ya san Annabi Muhammadu, ya ce bai san shi ba, yana can, shi yana can. You know, akwai ban tausayi. So sai na kalla abin ta fuskan cewa ga ni musulmi ne, so ina magana ne akan ni matsayina na musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya kawo mana imani, ya kawo mana addinin musulunci. Ta addinin musulunci ne zaka samu imani, zaka samu tausayi, zaka san har zaka san Allah. Shine ma farko. Allah kuma shi ya umarni da mu zama ainihin masu biyayya gare shi, mu zama masu tausayi, masu jin kan ainihin yan uwanmu. So sai na kwatanta da irin kashe-kashen da ake yi ɗin nan da makamantansu. Wallahi duk mutumin da ya san Allah, ya san manzo sallallahu alaihi wasallam, duk taɓewarsa, duk lalacewarsa, zaka ga akwai sauƙi a rayuwarsa. So ire-iren waɗanda suka ce ba su ma san manzon Allah ba, wallahi suna da yawa. Mutumin nan ya ce, wato Dr. Gumi ya ce a shiga a ilmantar da mutane wanda ake zargin su da kashe rayuka da makamantansu, amma ana ɗaukan abin kamar wasa. Yanzu ne ku duba wannan bawan Allah, wallahi abin tausayi ne a matsayin ka na musulmi a ce ka san manzon tsiranka, ka ce kai baka san shi ba. Jama'a, ni da nake magana, ko da kuke kallon wannan, wallahi muna da haƙƙi a kanmu. Muna fata Allah shi taimake mu kuma ya kawo mana ƙarshen wannan lamari. Assalamu alaikum.